Muharrama biraddiha. Haka kuma a cikin wannan babin za a yi bayanin ana umurtan duk wanda ya saurari giba ta haramun to ya yi martani da ita. Wal inkar ala qa'iliha, ya nuna ma wanda ya faɗi maganan haka ba daidai ba. Idan wani mutum yana ba da labarin maganan ko rayuwar wani abin da bai dace ba, to ana umurtanka ba wai ka zauna kana sauraro ka ce ba ruwanka ba, shi mai ba kuma ka hana shi ka ce a daina, bai kamata ba. Fa in akaza aw lam yaqbal minhu, idan mutumin ya gajiya ko kuma shi bai amince da wannan abin da ake yi ba, faraqal majlis, ya bar wajen. Idan ba zai yiwu ka hana wanda ke yin gulman ba, kuma kai ba ka jin daɗin gulman, kuma ba za ka iya hanawa ba, to ka bar wurin. Sai da mun faɗi cewa giba ba yana nufin ka faɗi abin da mutum bai yi ba fa. Idan ka faɗi abin da mutumin yana aikatawa, laifin shi yana yi, sai dai ba zai so a ce an faɗi ba. Wannan shine giba, shine gulma. Amma in ka faɗi abin da bai yi ba, ka yanke ka manna masa, nan ka yi masa ƙarya ne, ka masa sharri, wannan kuskuren ya fi datti. Allah ya sa an fahimce ni. Allah ka shiryar da mu zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ya rabbal alamin. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa idza sami'u lagawa a'radu anhu. Bayan Allah na ƙwarai waɗanda suka yi imani tun a lokacin Annabi Musa da Isa har zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sun ji ana yasasshiyar magana suna bijirewa maganan ne. Mutumin kirki in ya zauna a wani wuri inda ake giban mutane, zai yi nasiha ne ya ce a daina. Wannan sifan nagartaccen mutum kenan. Wanda zai zauna ana yi da shi yana jin daɗi, shi ba nagartacce ba ne, shi ma lalura ne. Kenan a nan alamar cewa kai na Allah ne shine in kana zaune a wani wuri ana gulmace-gulmace a wurin, to ka gudu ka bar wurin, in ba zai iya yiwuwa ka hana ba. Amma in zai yiwu ka hana, ka faɗi cewa a daina gulma, babu kyau. Kai kuma na ga yadda bakinka zai iya faɗi mu wata majalisa wadda ake yin haka. A dama in ka ga majalisa ya yi daɗi, to ana gulma. In ba gulma majalisar dama ba mai zuwa ya zauna. A nan wannan ya isa ya zame maka ishara cewa gaskiyan magana muna rayuwa cikin kaɗin. Sai dai roƙon Allah gafara da yawan tuba da ƙoƙarin kauce mu abin. Wa ƙala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Bayin Allah nagartattu su ne waɗanda duk inda ake yasasshiyar magana suna kawar da kansu, ba ruwansu da wajen. Tun farko ma ba za su tsaya a wurin ba. In kuma za su tsaya a wajen, to za su bijire ma abun. In kuma za su bijire ma abun, za su faɗi cewa babu kyau, a daina. Allah ya sa an fahimce ni. Allah ya taimake mu ya shirya da mu zuwa ga daidai. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Lallai ji da gani da tunani ko hankali duk za a yi musu tambaya a ranar alkiyama. Ma'ana, idan kana yarda ka ji kana sauraron abin da babu kyau, to ka shirya za ka amsa tambaya. In ba haka ba, na sha faɗin cewa Annabi ya ce gidanka ya ishe ka, ka saba da wani. In ka san inda za ka je za a yi gulmace-gulmace, za a yi abubuwan da babu alheri, kuma ba zai yiwu ka je inda za a yi wanda na alherin ba, to ka zauna a gida ya fi maka. Gidanka ya ishe ka. In kana da mata, ku yi hira da matar. Idan ba ka da mata ko kuma matar tana aiki, ɗauki littafi ko Alkur'ani. Idan duka ka gaza wannan, to ka kwanta shiru ka huta, ya fi alheri. Maimakon a ce ka je ka yi zunubi, in bai yiwu ka je wajen alheri da za ka samu lada ba, To kar ka je wani inda za ka samu zunubi. Ƙoƙari ake yi rayuwarka ya zama akwai lissafi. Ba wani mutumin da za a ce ya guje mu zunubi duka, a ce ba yadda za a yi bai yi sabo ba, amma kuma dai rayuwa a rayuwan ɗan adam dole za a samu zunubi ya samu da shi, saboda in ya kauce mu wani zai iya yi wa ya faɗi a wani. Kuma zuciyan ɗan adam yadda Allah ya gina shi, ya gina shi da sha'awa. Tunda ya gina shi da sha'awa, to dole zuciya yana ƙoƙarin faɗa da sha'awa. A lokacin da zuciya ke faɗa da sha'awa kuma zai iya yi wata rana a ci nasara a kan shi, saboda kana rayuwa kana yaƙi ne tsakaninka da shaiɗan, kuna yaƙi ne kullum ba hutu. Ba za ka huta daga yaƙi kai da shaiɗan ba sai ka mutu. To tun da kullum kuna cikin yaƙi ne, al'adan yaƙi shine wata rana za ka yi nasara, wata rana za a yi nasara a kanka. Wannan shi yasa Allah ya aje mana ƙofar tuba, ya bar mana shi a buɗe, ya ba mu daman istighfari, ya nuna mana cewa komai girman laifi da kai zai iya gafarta maka. Abin da bai so kawai shine kar ka doge kai ta yi, amma in ka yi ka tuna ka yi ka tuba mu Allah, ka yarda ka yi kuskure, Allah zai gafarta maka, kuma ka sha alwashi ba za ka koma ga aikatawa ba. Wannan wani abu ne wadda a rayuwa dole zai riƙa faruwa. A ce ba zai yi a ce za ka rayu kwata-kwata bayan da za a yi ka yi zunubi, wannan ba zai yiwu kwata-kwata, ba zai yiwu ba. To amma kuma a riƙa yaƙi, ka dage, saboda kuna faɗa da shedan ne. Shi ya lashe takobin sai ya kai ka wuta, kai kuma ka lashe takobin kana son ka shiga aljanna. A wannan halin abin da zai faru shine kuna fama kullum, kuna fagen fama. Duk ranar da ka ajiye makaminka, to shedan zai yi nasara a kanka. Babban makaminka na yaƙi da shedan ba wuƙa ba ne, ba takobi ba ne, ba bindiga ba ne, ba adda ba ne, ba sanda ba ne, imani ne. Kullum za ka yi ƙoƙarin wasa imanin ne. Idan kana yawan kasancewa tare da aikin alkhairi a wurin alkhairi da mutane masu alkhairi, to makaminka yana ƙara ƙarfi, yana yin kaifi sosai, yadda za ka riƙa cin nasara akan abokin gaban ka shedan. Idan makaminka baya samun wasawa mai kyau, ma'anar rashin washin makamin a nan shine rashin aikata alkhairi da yawa, rashin kasancewa a wuraren alkhairi, rashin kasancewa da mutanen kirki. Idan kana kasancewa a wannan halin, to makaminka kaifinsa zai zama to da rauni. In kaifinsa ya yi rauni, to a nan shaidan zai samu dama, zai riƙa cin nasara, yana kai ka wajen saɓo, yana kai ka wajen saɓo. A nan ana tafiya, ana tafiya, makaminka yana rauni, yana rauni, za a kai lokacin da ba za ka iya sare shaidan ɗin da shi ba, kuma ya fi ƙarfinka. To nan kuma in ba Allah ya kiyaye ba, ka tafi. Don haka bayin Allah, ka zamanto kullum kana faɗake, kar ka bari kwakwalwanka baya haskawa, zuciyanka in ka bari shaidan ya riga ya kashe zuciyan, ka daina ganin ka kana zuwa jam'i, duk abin da za ka yi shaidan zai iya bata maka. Hatta jam'in naka da kana zuwa, in ya ci nasara zai riƙa bata maka imani, yanda in ka zo ka yi sallan zai sa maka wani tunani daban yanda za ka bata ladan sallan. Saboda haka ka kasance kullum kanka a waye, kana sanin cewa kai mayaki ne, kuma a cikin yaƙin kake kullum, ba ka da hutu. Idan ka yi sakaci ko gwargwaron kiftawan ido, shi ya ga gefen da zai ci nasara, zai ci nasara a kanka. Baya renawa shaidan, baya rena inda zai ci nasara. Kar ka rena ka ce ai to wannan ba komi ba ne. Shi yana nan yana la'akari da wajen, ya san cewa in ya ci nasaran ka akan wannan ƙaramin, zai yi ƙoƙari ya ci nasara akan ka akan wanda ya fi wannan. Da haka da haka zai gama da kai. Allah ya kwato mu da iyawansa. Tayyib. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala kuma ya ce, wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum. Idan ka ga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, ka kawar da kanka daga gare su, hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, har sai sun kutsa cikin wani hiran da wanda ba wannan ba. Wa in ma yunsiyannaka shaytan, in ta iya yi wa shaytan ya mantar da kai, wala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin, kar ka zauna bayan tunawa tare da azzalimai. Kenan a nan kaga idan ka zauna ana magana mummuna kana ji, ana faɗin abubuwa, ana gulmace gulmacen mutane kana ji, ana faɗin abubuwan da ba alkhairi kana zaune kana ji har kana jin daɗi, to a nan babu shakka shaidan yayi nasara a kanka. Kaga yanda Allah ya danganta mantarwa kai tsaye zuwa ga shaidan, ya ce wa in ma yunsiyannaka shaidan, idan shaidan ya mantar da kai, fala taqruba da zikira, in Allah ya taimake ka ya sa ka tuna, kar ka zauna.
Kar ka zauna da azzalimai. A nan duk abin da kasancewa ana maganan saɓon Allah ne, ko abin da ake aikatawa saɓon Allah ne, in dalili ya sa ka sha'afa ka je ka zauna ana yi da kai, ko da ka zauna baka san za a yi irin waɗannan maganganun ba, sai da ka zauna sai ka ga an ci gaba da yi, kuma kai kana ganin ba za ka iya tashi ba, can da an fara yin abin, a matsayinka na mai imani, in Allah ya taimake ka ka tuna, ka gane cewa a subhanallah, yanzu ana gulma ne, ina zaune na ji, ka tashi ka yi ban kwana ka baro. Allah sa an fahimce ni. Kar ka yi sakaci, kuma ka yi addu'a, ka yi fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, ka gudu ka baro. Insha Allah idan kana yin haka, Allah zai taimake ka, imaninka zai ƙara ƙarfi, shaidan zai zamo kana ba shi wahala. Amma idan duk abin da shaidan ya sa maka ka ji daɗin abin, shi kenan ba matsala, za ka zauna a yi da kai. Kowane shegantaka ana yi kana jin daɗi ana yi da kai, ko ka buɗe kana ta kallo a waya ka shagala, ina tabbatar maka da cewa wallahi in baka mayar da hankali ba, shaidan zai kai ka wuta cikin sauƙi. Ba kai ka sayi waya da kuɗinka ba, kuma za ka zo ka buɗe kana kallon haramun kana jin daɗi ba. Kar ka mayar da hankalinka. Allah ya kare mu da iyawan shi. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah. An karɓo daga Abi Darda, yardan Allah tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi ƙoƙarin kare mutuncin ɗan uwansa, ɗan uwanka musulmi, an zauna ana gulmansa, kai kuma ka yi ƙoƙari ka nuna rashin dacewa, bai dace, ya za a yi ta kawo magana mutum ana ta wannan, a fara a gaban shi mana, a mishi nasiha ya gyara. Me ya fa'ida a zo a zauna nan ana ta kiran sunan mutum ana ta gaskiya bai dace. Idan ka yi ƙoƙari ka tsare mutuncin nan nashi, Allah zai tsare mutuncin ka gobe kiyama. Ba za a fallasa ka ba. Laifukanka da ya kamata a ce an fallasa a ranar alkiyama, Allah zai rufa maka asiri, ba zai fallasa ka ba. Kunyata kada za a yi saboda laifukanka sa ka wuta, zai yi Allah ya gafarta maka, ya rufa maka asiri tsakanin shi da kai, kawai ya faɗi maka laifukanka kuma ka amsa, Allah ya baka aljanna. Amma ka daddage, kaga kana kallon aikin kamar aiki ne mai nauyi, amma duk da haka ka dage, zai baka alheri kuma mai nauyi. Allah sa an fahimce ni. Kenan idan kana zaune a majalisa, ka zama cikin hayyacinka, kana cikin nutsuwa. Idan an kawo hiran wani, ka yi shiru, ka ji an fara shiga, an fara shiga, ka ce a to wannan kuma gaskiya bai dace ba, a musulunce ba a son haka. Idan wani yana yin abin da bai dace ba, to mu je mu yi masa nasiha, ko dukanmu, ko mu naɗa wani mutum ɗaya, ko mu naɗa mutum biyu ko uku, ko wasu a cikinmu su je su yi masa nasiha ya daina aikatawa. Amma mu zo muna gulman shi a nan, musulunci ba ya son haka. Kaga dai na ai ban karanta aya ko hadisi balle ka ce sai malamai, kowa ma zai iya faɗin wani. Kenan yana da kyau a ce kowane ne ma in kun zauna a majalisa, in an fara kawo gulman mutane, ka nuna cewa bai kamata ba. In kuma ka yi ƙoƙari an ki bari, ka tashi a wurin ka bar su sai abun kai ba ka ciki. Allah sa an fahimce ni. Allah dai ya rufe maka asiri ranar alkiyama, ko za a yi maka duka a duniya ba wani abu ne. Yes, tun da ka fi son rufin asirin ranar alkiyama. Idan dai don na ce kar a yi gulman wannan sai ka ja wushi na ka zage ni, ko kun taro ko mun duka, oho, a lahira za a rufa mu asiri, asara mene ku ne da asara. Allah sa an fahimce ni da kyau. Tayyib, wannan hadisin namu Imamu Tirmidhi ya rawaito shi da ya kuma ce hadisin mai kyau ne ingantacce. Albani ma ya inganta hadisin cikin Sahihul Jami ɗinsa. Wa an Itban bin Malik radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil al-mashhur alladhi taqaddama fi bab ar-raja' قال: قام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، فقال: أين مالك بن الدخسة بن الدخشم؟ فقال رجل: ذلك منافق لا يحب الله ورسوله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقل ذلك، ألا تراه قد قال لا إله إلا الله يريد بذلك وجه الله، وإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. متفق عليه. Wannan hadisin daga Itban Bin Malik, yardan Allah tabbata gare, cikin wani dogon hadisinsa da ya bayar, hadisin mashhuri ne, wanda hadisin ya gabata babin arraja, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wani mutum bayan ƙare sallan. Sunan mutumin Malik bin Dukhshum. Sai wani mutum da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wannan mutumin, sai ya ce, to ai wannan mutum munafiki ne ya Rasulallah, baya son Allah da manzo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ka faɗi wannan. Shin ba ka ganin sa ya faɗi la ilaha illallah kuma yana neman yardan Allah da wannan? Lallai Allah haƙiƙa ya haramta ma wuta duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana neman yardan Allah da faɗin la ilaha illallah. Allah ya haramta ma wuta namansa. A bayyane yanzu, idan wani mutum ya faɗi la ilaha illallah yana neman yardan Allah da haka, Allah ya haramta masa shiga wuta, ya haramta ma wuta namansa. A nan laifin meye mutumin nan ke yi? Manzo ya kiya damu ya bincika. Shi dai wannan mai bayani ya faɗi cewa mutumin baya son Allah da manzo, sai manzo ya ƙure shi da hujja ya ce to ai ya faɗi la ilaha illallah, ma'ana ba an tilasta shi ba ne fa, da son ran shi ne ya faɗi la ilaha illallah. Kamar a yanzu in mun ga wani mutum yana yin musulunci, abin da dole za ka amince da shi shine ba an mishi na dole ba ne ba. Yanzu a Najeriyance in ka ga mutum yana musulunci, kai ka san ba an mishi na dole ba ne, shi ne da ra'ayin kansa ya amince yana son yardan Allah, shi ya sa ya zama musulmi, ya yi la ilaha illallah, ya yi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo ya ce kar a yi gulmansa. Shi wannan mai magana ya ce mutumin nan baya son Allah da manzo. Manzo ya ce to ai ma ya faɗi la ilaha illallah, yana neman yardan Allah ne da faɗin la ilaha illallah. A nan mima juna adalci. Idan wani mutum yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bisa kyakkyawar fahimta muna fahimtar cewa yana yin musuluncin nan don Allah ne, to zatonmu da shi ya zama mai kyau. Kurakurai ba wanda ba ya yi, ba kai saka ce ba ka yin kuskure ba. Abin da ya rage shi ne, to menene zai sa a ce in faɗi abin da mutumin nan yake kai in ce abin babu kyau? A nan ba mutumin ne na ce ba shi da kyau ba, abin da yake yi na ce babu kyau. Allah sa an fahimce ni. Idan na ce duk mutumin da ya yarda cewa wani abu ya fi Alƙur'ani daraja, abin da ya yi kafirci, to shi mutumin ne ina yi da shi, ina yi da wanda ya faɗi abin ne. In ba ka son ya zama laifi to kar ka yi. Kamar misali in ce zina haramun ne, duk wanda ya zina ya yi saɓon Allah. A nan kana son ka ce ina magana da wani mutum guda ɗaya ne? Ina magana da laifin zina ne, laifin zina ne babu kyau, na ce babu kyau. A nan na faɗi wannan saboda hankalinka ya dawo jikinka sosai, kar ka ce ya muna wa'azi mu faɗi abubuwan da masu bid'a da sauran mutane masu yin abin da bai dace ba mu ce babu kyau. Eh, ba su mutanen ne muke yi da su ba, muna magana da wanda ya yi abun ne. A nan idan ba ka yi abun ba, ba ka a ciki. Kamar misali, malami yana rubutu a littafin shi ya ce ba bidi'a ce Allah ta'ala ba mai yin bidi'a ne Allah ke faɗa da shi ba, ko ana faɗa da mai yin bidi'a ba ne, ana faɗa da bidi'a ne. Idan bidi'a ya zamo abin zargi, ba yadda za a yi mai yinsa bai zamo abin zargi ba. Idan sata ba abu mai kyau ba ne, ba yadda za a yi ɓarawo ya zama mutumin kirki. Allah sa ka fahimce ni. Idan zage-zagen mutane, zagi ba abin kirki ba ne, ba yadda za a yi mai zage-zage ya zama mutumin kirki. Idan wannan ya fito maka fili, to a nan idan mun ce abu kaza babu kyau, wanda ya aikata abu kaza ya aikata abin da Allah baya so, ya kauce ma tsarin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kauce ma karatun musulunci. A nan ba wanda ya isa daga ya tsaya ya ce malam da ni kake yi, zan ce ba ruwana da kai. Idan Alkur'ani ya san ka, ya san sunan ka, to kuwa bai san ka ba, bai san sunan ka ba, sai dai ya san laifin da kake yi ne ya ce babu kyau. Yanan idan ka yi ka samu ka damuwa saboda ni na faɗi babu kyau, kai ne ka ba kanka wahala, sai ka ji tsoron Allah ka bari, ni ba ruwana. Allah ya sa mun fahimci wannan. Tayyib, kenan a tsarin addinin musulunci, Yana karo da tsarin masu ilimin psychology. Masu ilimin psychology, ilimin tunani, za su ce da kai kowane mutum mutumin banza ne, mara gaskiya ne. In ka ga ya yi abu daidai, bai zamo ya yi ɗabi'an mutumin banza ba, to an yi katari ne. Menene dalilinku? Saboda za ka ga wani mutum zahiri mutumin kirki, kai ka san shi tuntuni, amma wata rana za ka ji mamaki, an yi wani abu mummuna, za ka ga da hannun shi a ciki. Sai Musulunci ya ce a tsarin Musulunci kowa mutumin kirki ne, sai wanda ɗabi'arsa mummuna ta bayyana. A hakan ma in ta bayyana, a fara maka kyakkyawan zato, kar a maka mummunan zato. Idan mun san ka kullum mutumin kirki ne, abin da kake yi abin kirki ne, sai wata rana wani abu mummuna ya bayyana ta kai a ciki, a nan za mu ce kuskure ne. Kuskure kuma ba wanda kuskure bai faruwa da shi. Iyakacin abin da za ka ce shi ne, to ai kurakuran na wasu na da ɗan sauki, wani wanda wannan abin da ya dinna ai yayi muni. Kai ka isa ka tsallake ma yin abu kuskure? Wallahi ba ka isa ba, dolan ka sai an samu kuskure a lamarinka. Kalli yadda mutumin nan ya faɗi cewa wannan fa baya son Allah da manzo, bai hana manzo ya ba mutumin kariya ba. Ya ce baka ga ya faɗi la ilaha illallah kuma yana neman yardan Allah ne da faɗi la ilaha illallah ba. Shi Itban ɗin a wata ruwayan hadisinsa ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: fa inna Allah harama ala nar man qala la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah. Lallai Allah ya haramta ma wuta ta ƙone mutumin da ya faɗi la ilaha illallah bisa sharaɗin yana neman yardan Allah ne da faɗi la ilaha illallah, ba wanda ya faɗi da baki kawai ba. A nan kaga idan mutum ya faɗi la ilaha illallah, ba damuwan shi ya kare kansa daga azaban wuta ba ne, sai dai yana jin daɗi da faɗi ne kawai. A nan yana da kyau sai mu karantar da shi ana la ilaha illallah da kyakkyawar manufa ce a nemi aljanna, ba ana la ilaha illallah don a more duniya ba ne. Idan ka binciki tarihin sufanci, za ka samu a bayanin Abu Zuhra da yawa masu bin ɗariƙan sufanci, wasunsu abin da ya ba su sha'awa da masu yin sufanci shine suna kallon su suna gudun duniya, waɗannan masu son lahira kenan. Saboda haka in sun ga sufaye suna nuna alamun gudun duniya, suna son su, sai su karkata zuwa gare su. Wasu kuma sun karkata zuwa ga sufanci saboda a ciki akwai ɗan hutu, za a ɗan taka rawa, mai bandiri zai buga, za a yi waƙa, za a taka rawa, za a more, za a ci abu mai kyau, a more, a cashe. Saboda haka tun da haka ne ba za a yi banda su ba, sai su ma suka zo aka gamu. Kaga kenan jirgin da ya kwashe masu sufanci suna da yawa, kala kalan masu sufancin, kowa da manufansa. A nan kai wadda kake gefe kana kallo, da farko zaton kai zame mai kyau, kar ya zamanto akwai wani mugun aikin da wani musulmi ke yi, saboda yana mugun aikin zaton ka da shi ya lalace kwata-kwata. Kar kai haka, ka yi ƙoƙarin dawo da shi kan hanya. Kai ka yarda cewa kai da kanka da kake halin da kake cikin nan ba wayo ko dabaran ka bane, iyawan Allah ne. Allah ne ya taimake ka ya su ta ka kasance inda kake ɗin nan. Tun da kai Allah ne ya taimake ka ya shirar da kai, to ka yarda wancan Allah ne bai shirar da shi ba, ka taya shi addu'a kuma ka yi ƙoƙarin wayar da kansa. Idan da a ce duk mutumin da mun ga yana aiki mummuna za mu fahimce shi akan cewa halakakke ne, ku tare kan shi, to me ya amfanin wa'azin da Annabi ya zo ya mutane? Me ya amfanin wa'azin da muke kenan? Sai a daina wa'azi. Idan kuwa ba haka bane, to ka yi ma kowa zato mai kyau. An ce kowane mutum a jikinsa akwai alheri, akwai sharri. Kai da ka zama musulmi, ɓangaren alherin ka ya rinjaye, shi yasa ka zama musulmi. Shi kuma an ne ɓangaren sharrin shi ya fi rinjaye, shi yasa ya zama arne. Waɗannan yanayin, ko kana musulmi ma, kana yin musulunci ma, yanayin suna nan a jikinka. Idan ɓangaren sharri ya yi rinjaye, sai ka je ka yi saɓon Allah. In ɓangaren alheri ya yi rinjaye, sai mu ganka masallaci a gun aikin alheri. Kenan anan za ka yi ta gode ma Allah, kana ma sauran 'yan uwa fatan alheri, kuma kana kyautata musu zato, sai Allah ya ji tausayinka, kai ma ya taimake ka. Allah ya shirar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi. Na'am. Wa Itban bi kasar al-ain. Itban ana karanta sunansa da kasaran ainun, a ce Itban.
Alal mashhur, bisa zance mafi shahara. Wa hukiya dammuha, an hakaito a ce utuban, a yi ma'ainun damma. Wa ba'daha ta'un musannatun, bayanta akwai ta'un mai ɗigo biyu, min fawq, ta sama. Summa ba'un muwahhada, sannan ba'un ɗigo ɗaya. Wa dukushun, dukushun bi dammi dal, a karanta da damman dalun a ce dukushun. Wa iskanil kha, a yi makha'un sukun. Wa dammi shin, a yi mashinun damma. Al-mu'jamataini, duk masu ɗigo guda biyu. Wa an Abi Ka'ab la wa an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu fi hadithihi tawil fi qissati tawbatihi, wa qad sabaqa fi bab at-tauba. قال قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو جالس في القوم بتبوك: ما فعل كعب بن مالك؟ فقال رجل من بني سلمة: يا رسول الله، حبسه برداه. Mayafinsa guda biyu su suka tsare shi da shi. Wannan zurfi itfaihi, da kuma duba zuwa ga abubuwansa na wadata. Faƙala lahu Mu'az bin Jabal, sai Mu'az bin Jabal ya ce da shi radiyallahu anhu: bisa ma qulta, tur da abin da ka faɗi. Wallahi ya Rasulallah, ma alimna alaihi illa khairan. Wallahi ba abin da muka sani game da Ka'ab bin Malik face alheri. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Mutafaqun alaihi. Itfahu janibahu, wa huwa isharatun ila ijabuhu bi nafsihi. Ji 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 da kansa ko kuma ji da abin da Allah ya bashi na rayuwa, shi yasa bai samu ya bi ya fito ba. Na'am, menene ake so mu fahimta cikin wannan bayanin? Abin da ake so mu fahimta shine wannan sahabin Ka'ab bin Malik bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Tabuka ba. A cikin bayaninsa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba zuwa wani yaƙi ban da ni ba sai yaƙin Tabuka, sai kuma yaƙin Badar. Ya ce amma yaƙin Badar ban samu damuwa ba, saboda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ba ya fita da niyan zai tafi yaƙi ba ne, ya fita da niyan za su je su tare kayan kasuwancin Ƙuraishawa ne kawai. Saboda haka manzo bai matsa mu wani ba ko kuma ya ga laifin wanda bai bi shi a yaƙin Badar ba. To ni kuma a lokacin ban bi shi a yaƙin ba. Abu na biyu, ya ce ranar da aka yi Lailatul Aqaba ina nan, ma'ana mutanen Madina da suka kulla alkawali da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai yi hijira daga Makka ya koma Madina, za su karɓi bakoncin shi, za su ba shi kariya yadda za su kare 'ya'yansu da matansu. Shi yana cikin waɗannan mutanen. Ya ce to ba na samun damuwa domin ban je yaƙin Badar ba, saboda idan na kalli wannan yana rufe mun komi. Sai dai kawai mutane sun fi baɗin yaƙin Badar ne kawai, amma in ba haka ba shi yanda yake fahimta wannan ma ya fi mishi alheri. Ya ce to yaƙin Tabuka kuma abin da ya hana ni bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da farko dai shi Annabi in zai tafi yaƙi yana ƙin faɗi ma mutane inda ya fuskanta. Idan zai yi ta gabar sai ya nuna wa mutane kamar cewa ta yamma za a yi. Idan zai yi ta yamma sai ya nuna wa mutane kamar cewa ta gabar za a yi. Ya ce to amma ban da yaƙin Tabuka. Ya ce yaƙin Tabuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ma mutane komi da komi a bayyane, saboda tafiyar da nisa, waɗanda za su tunkare su kafiran Yahudu da Nasara ne, da kafiran masu bautan gumaka. Amma su Yahudu da Nasara, Rumawa su ne na musamman masu yawa da za a tunkara. A gefe na gaba, a lokacin akwai rashin wadata a hannun mutane, saboda haka manzo ya yi kira ya sanar da cewa za a je yaƙin, da shike su Rumawan an daɗe a Madina ana firgice da su cewa za su zo su karkashe mutane a Madina. To tun da an daɗe har an kai halin da a tsakanin sahabbai in mutum ya zo ya yi sallama a gidanka, in kana fitowa abin da za ka fara tambaye shi, Rumawan sun zo ne? Saboda yadda hankalin mutane ya damu da magana. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutane komi da komi da zai faru.
Saboda haka masu fita yaƙin ba a taɓa fita da yawa a wani yaƙi kamar wannan ba. Shi Ka'ab ya ba da labarin cewa yawan mutanen da suka fito a yaƙin, idan ba mutum ya ji tsoron kar Allah ya saukar da Alkur'ani ya fallasa shi ba ne, in ya makale bai fita ya tafi yaƙin ba ma, ba za a san cewa ba shi a wajen ba. To sai dai shi Ka'ab sanannen mutum ne, fitacce ne. Ya ce to lokacin da mutane suna tattali ana shiri don zuwa yaƙin, ya ce wallahi ban taɓa mallakan abun hawa guda biyu, ina da raƙumma har guda biyu na hawa kawai, ba a taɓa yin wani lokaci da ina haka ba sai wannan lokacin. Ya ce kuma gwargwaron hali ina da wadata da zan iya zuwa yaƙin, amma mutane suna tattali, ni idan na shirya na fita na ce bari da je na yi tattali, in na je sai in dawo ba abin da ni. Ya ce wannan yana ta mun, wannan yana ta mun, har an kai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sanarwar cewa yau za a kama hanya. Mutane suka yi shiri, ya ce an kama hanya, ni ina nan ina ta shiri har yanzu zan ce bari zan shirya in bi su, da haka da haka har sun tafi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka zama fitacce sananne, babu shakka yana tambaya ka. Saboda haka da suka je Tabuka sai ya tambaya ina Ka'ab bin Malik. Sai wani mutum daga Banu Salima sai ya ce, ya Rasulallah, abin da ya hana shi zuwa, ya zauna ne saboda damuwa da mayafinsa guda biyu, ma'ana yana da kaya da wadata. Abu na biyu da ya hana shi zuwa, yana ji da kansa, ya ji shi ya haɗu ya riƙa, saboda haka ya ƙi ya bi kagun yake. Nan take wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, ya fara cewa mutumin bisa makulta tir da abin da ka faɗi, bai kamata ka faɗi ka wannan ɗabi'an sahabbai kenan. Sai sahabi ba a ɓata lokaci, yanzu yanzu ka yi ba daidai ba, yanzu zai faɗa maka. Ya ce da shi tun abin da ka faɗi. Ya ce wallahi ya Rasulallah, ba abin da muka san ka abu da shi ba ce shi mutumin kirki ne, shi ba haka bai. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shuru. Wannan daidai abin da shi malam ya kawo don ya zame mishi hujja akan babinsa ya dace da muhalli shahid kenan abin da na faɗi. Amma abin ya yi tsawo domin shi Ka'ab bin Malik su ne bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Tabuka, ya zo ya shiga gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo ya tambaye shi, ya ce kafin ni in zo mutane da yawa suna zuwa su yi masa ƙarya, kuma ya san ƙarya ne sarai, amma zai barka da abin da ka faɗi, abin da na zuciyanka kai da Allah. In ka gama kuma zai sake maka addu'a duk da haka. Ya ce to shi da ya shiga gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji a zuciyarsa ko maya ne ya kamata ya yi gaskiya, bai kamata ya yi ƙarya ba. Manzo ya tambaye shi, kabu ne hana ka bi magun yake? Ya ce wallahi ya Rasulallah, da ina zaune a gaban wani mutum ne ba kai ba, don dai mutumin duniya ina da abin da zan iya faɗin wanke kaina a gaban, saboda Allah ya bani basiran magana. To amma kai ka wuce maka ƙarya, ba zan yi haka ba. Gaskiya abin da ya sa ban bi ka yaƙi ba, ba ni da wani hujja, kawai haka ne. Sai manzo ya ce to tashi ka tafi. Ya ce tashi ka tafi abu. Ya ce za mu saurara mu ga abin da Allah zai hukunta a kanka. Amma fa shi ba shi kaɗai ba ne, sun kai su. Manzo ya ce masabai kar wanda ya ƙara magana da su hukunnan. Saboda haka in sun yi sallama, mafi girma abin da mutum zai musu ya musu sallama, shi kenan. Ya ce shi ka akwai ɗan uwan shi wanda suna da dangantaka. Ya ce ya je gidansa. Da ya je gidansa ya yi sallama, da mai gidan ya ji muryan shi ya ki buɗe ƙofa, ya fita da kai, saboda manzo ya ce kar a yi maganar. Ya ce ƙarshe na zaga ta baya, na tsallake ta katangarsa na shiga. Da na yi masa sallama ya ce wa alaikum salam. Ya mishi magana ya dake, sai ya ce Baka san ina shaidar cewa lallai babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzon Allah ne? Ya ce Allah da manzo sun fi sani, ni ban sani ba. Ya ce sai ya musu da kuka. Dan uwan shi ya ce duk ƙoƙarin da ya yi maganar shi ya ki. Ire-iren waɗannan sun riƙa faruwa. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce matar shi ya ƙaurace mata. Ya ce a tambaye manzo, manzo yana nufin ya rabu da matan domin ya sake ta? Ya ce a ka ƙaurace mata kawai. Sun zauna a wannan halin. Daga baya Allah ya saukar da aya ya karɓi tubansu. Wa ala salasati allazina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa zannu annahu la malja'a min Allah illa ilayhi. Waɗannan salatu na taɓa yin mamaki wani lokaci. Na je wa'azi a Gude, lokacin ba izalanmu a Gude ko ɗaya. Sai mun je mun yi wa'azi. Na yi wa'azi a kan haɗin kan musulmi, kuma na yi magana a kan surukiya da sauransu. Wani ya zo ya ce ya zo ya yi tambaya. Na ce ya yi. Ya ce haɗin kan musulmi ba yana nufin kowa da kowa, ko mutum ya yi menene ana tare shi ba, saboda a lokacin izalan Jos ba sa amsa sallaman ɗan izalan Kaduna. Sai ya ce da ni, a ƙi amsa sallamar ku daidai ne, akwai hujja. Na ce karanto. Ya ce wa Allah salasatin lazina kullifu. Na ce oh, kenan a wajenka? Ya ce eh, annabi ya nuna kar amsa sallama munafukai. Na ce tilka shi, yanzu a wajenka su mutane ukun can munafukai ne? Sai ya ce a to me yasa annabi ya ce kar amsa sallaman su? Na ce oh, amma kai a wajenka su munafukai ne? Amsa da ta yi kauri ya gagara furtawa. Na ce ka amsa wannan. Sai ya ce to ai annabi ya ce kar amsa sallaman su. Na ce alaman su zaɓaɓɓun Allah ne, shi ya sa annabi ya yi musu wannan hukuncin, a jira hukuncin Allah. A ƙarshe Allah ya saukar da aya saboda su. Kai ka faɗi mun wani munafikin da Allah ya saukar da aya ya ce ya karɓi tuban munafikin. Karanto ayan mu gani. Babu. Ƙarshe muƙabalar ta yi nisa, mutanen shi sun jawo shi, sun zo sun ce a kama ni a kashe ni. Kuma lokacin daga Wamba shine na mun je garin. Lokacin nakan je Wamba kowane sati, zan je ran Juma'a, zan yi wa'azi a Wamba da daddare. A lokacin izalan Kaduna a Wamba ba su wuce mutum uku. Su kuma abin da ya sa sun ja ni na je wa'azin a Wamba, suna zuwa in an ba da fatawan da ba su gamsuwa sai su zo har lafiya su tumun su mun tambaya. In na amsa su tambaye ni akwai littafi, zan ce eh, zan kawo littafi in buɗe in karanta mu. Za ka yarda ka ba mu aro littafin zuwa sati? Zan ce na yarda, zan ba su. To muna wannan shine wani lokaci suka ce in je in yi wa'azi a Wamba. To na fara zuwa wa'azi a Wamba, daga baya sai muka ɗauki wa'azin zuwa Akwanga. A can ma na yi muƙabala guda ɗaya. Mun zo mun sake kai wa'azin a Gude. To shine wannan fim ɗin ke faruwa. An ce a kashe ni, an mun duka sai na mutu. To ba izalan Kaduna ko ɗaya sai mu da muka je, kuma mu yada wa'azin a tasha ne. Allah da hikiman shi, mu ba mu da yawa. Motan da muka je a ciki, ka san 504 moton don nan. To a cikin moton, moton kuma guda ɗaya iyakan mu a cikin moton. Sai Allah ya sa 'yan tasha 'yan gari sai sun zo sun gewaye ni, sun ce duk wanda ya zo kusa da shi a bakin ran shi. Ka san ɗan tasha ya fi kowa rashin kai. Sun gewaye ni, sun marakiya har cikin moto. Na shiga moto, sun tsatsaya a wurin, sun gewaya moto, sun ce da suna moton shiga. Mun shiga mun tafi mu. Wannan ya taɓa faruwa da ni a Kiyana. Shi ma a Kiyana lokacin mun je wa'azin, lokacin ba mutane izalan Kaduna a Kiyana. Shi ma mun je mun yada wa'azin ne kawai haka a wajen wani masallaci. Ina cikin wa'azin sai wani mutum a garin ya zo ya ce yana da tambaya. Ya yi mun tambaya akan rukiya, na amsa.
An jima ya ce shi muƙabala zai yi, na ce to bismillah. Daga ƙarshe sai ya ce mun, ni ba malami ba ne, amma zan kawo malamanmu. Na ce je ka kawo. Za ku dawo yaushe? Na ce zaɓi duk lokacin da kake so. Ya ce a ni in faɗi. Na ce sati mai zuwa ka yarda? Ya ce, na ce zan mu dawo. To ban so na kira sunayen malaman, amma malaman suna lafiya. Mun je can, mun muna zo ne, sai ni na tashi na sake maimaita wa'azin da ya kawo shi muƙabalan, na sake maimaitawa. Sai ya ce bari ya je ya kawo, ya je sai na ga malaman ana kawo su, mun san juna sarai, wasu mami makaranta tare ya zo. Sai ga su an shiga da su, an shirya musu kujera na musamman, sun zazzauna. Sai shi mutumin ya sake ce to yanzu yana son a ci gaba da muƙabalan. Na ce gani muka fara. Sai ya ce bari malami shi ya zo, sai ya kira malami shi. Ban son kira suna saboda kun san shi, baran faɗi. Da ya zo mu fara, an jima sai na karanta, ina karanta littafin Wuqayatul Insan min al-Jinn wa Shaytan. To a ciki malamin ya ce allamam ɗarfun min aljin. Sai na karanta, sai ya ce jama'a kun ji Muhammad Sarki ya ce allamam ciwon aljanu, ciwon hauka. To yanzu zan tambaye shi aya. Sai ya ce mun allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Me ya allamam a nan? Sai na ce ƙananan zunufai. Sai ya ce yawa, to kun ji Muhammad Sarki ɗazu ya ce lamam hauka, yanzu ya ce lamam zunubi. Ka san hikima Allah, sai ɗaya daga cikinsu ya tashi, sai ya zo ya karɓe microphone da hannu na ya warce. Sai ya ce assalamu alaikum jama'a, Muhammad Sarki shi ne mai gaskiya. Ya ce saboda a karatun balaga muna da ɓangaren da muke kira jinas. Akwai jinasun tamun, akwai jinasun gairu tamun. In mun ce jinasun tamun, muna nufin kalma su zama iri ɗaya amma ma'anarsu daban-daban. Idan mun ce gairu tamun, ya zamanto a ciki akwai bambancin kalma ko wasali, amma kuma ma'anansu ya zamo daban-daban. Sai kabbar Allahu akbar, wurin ya rikice. Sai shi mai zuwa muƙabalan farkon nan sai ya ce a kashe shi, motar da su zuwa ciki ma a ƙona motar. Wurin mu kuma ba mu da yawa, mun tafi da bus lita Hiace ƙarami, muna cikin motar ba mu da yawa. To su kuma garin duka su ne sai 'yan ɗari. Wurin ya rikice, muna tsaye. Allah da hikimar shi sai 'yan gari da yawa sun zo sun gewaye ni. Wasu saboda sun zo da yawa su sai sun gewaye har da motar. Muna tsaye. To shi mai ce a kashe mu a ƙona motan, da ya ga wadda sun fi su rashin kai sun zo wurin, sai ya shu. Sai dai duk da haka wurin ba natsuwa. Wallahi wani ya sunkuya haka ya tura ni na hau na hau faɗin shi, ya tashi da ni a sama, ya rataya ni aka faɗa. Ya ce to me son ya kashe shi ya zo. Su ma haka sun gewaya mu haka sun kai mu na shiga mota da sauran mutane, haka nan mun dawo lafiya. Abin da ke kawo ire-iren waɗannan abubuwan shine mutum idan ya sa ma kanshi son zuciya, to ba abin da yake gani son zuciya sai son zuciyan. Ka san abin da ya faru daga ƙarshe, shi mutumin nan mai ce a kashe ni, daga baya aka yi izalan Kaduna a Kiyana, shine shugaba na farko. Allah ya sa mu dace, karɓi ayyukanmu kyawawa. Duk abin da yake a babin gulma, bayin Allah, mu ƙaurace masa. Kar ka bari ka riƙa ɓata mutane bisa rashin dalili. Idan misali mai wa'azi ya zo ya yi wa'azi, ba ana son ya riƙa gulman mutane ba ne, ana son ya faɗi ma mutane addini ne. Gaskiya da sanin gaskiya da fahimtar gaskiyan da binsa shirin Allah ne. Allah ya ce ma annabi innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shirar da wanda kai kana son ya shirya ba. Idan kuwa shirya na Allah ne, to mai wa'azi ana son ya zamo mai haƙuri ne.
Duk yadda ka yi ka ɓata wani ko ka ɓata wasu mutane, ka kwana da sanin cewa wata rana in ba Allah ya kiyaye ba, tsiyar da ka so ta faru a kansu za ta dawo kansu. Saboda haka ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Allah ka taimake mu duk abin da za mu yi, mu yi domin kai, kuma ka taimake mu ka karɓa mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.